Mu yi ma Allah sai dai godiya. Duba da irin gwargwado, ko dai zaman lafiya bai samu 100% ba, kowa ya san cewa ba kamar inda aka fito ake ba. To kun ga abu ne wanda ya kamata in can mun nuna ɓacin ranmu saboda rashin ɗaukan mataki, to wannan ita magana ce ta gaskiya. Ya kamata mu fito mu nuna mu mai girma gwamna godiyanmu da kuma jinjina mai game da wannan ayyuka da yake yi da ƙuduri ne na ganin cewa an samu tsaro gabacin Sokoto.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam, sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai Gwam. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Ahmadu na yi domin Allah.
Sokotawa mai dace da gwamna Amadu bai zo wasa ba.
Gaskiyar ka
Shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto, to azal shi bai san cuta ba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam.
Ilimi ya samu bagire Sokoto don talaka ya samu sawaba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam.
Ko nan kawai ka tsaya Amadu, kaya ayyukan da ba za su iya ba. Godiya sarkin yamma da ka kawo Amadu ya zama gwamna.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam, sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai Gwam. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Ahmadu na yi domin Allah.
Sunana Nura Aliyu Modawa Isa, kamar yadda kuka sani. Na sake dawowa cikin wannan shirin ne na Gaskiyar Ahmadu, duba da wancan sati da na zo ban samu lokacin da na zube abin da nake tafi da shi ba, duba da lokacin da aka yi kama shirin ya kawo ƙarshe. To a wannan satin dai gane na ƙara dawowa. Har wa yau dai magana ce dangance da ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Sokoto kan ganin cewa insha Allahu, kamar yadda muke gani, kamar yadda ya ɗauka, kamar yadda muka gani a zahiri na cewa yana iya ƙoƙari ne ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro gabancin Sokoto. To alhamdulillah dai gwargwado mutane su kansu alƙalai ne da kansu, duba da waccan gwamnati da ta wuce da wannan gwamnati. Gwargwado mu dai al'ummar Isa Local Government yanzu babu abin da za mu yi ma Allah sai dai godiya. Duba da irin gwargwado, ko dai zaman lafiya bai samu 100% ba, kowa ya san cewa ba kamar inda aka fito ake ba. So kun ga abu ne wanda ya kamata in can mun nuna ɓacin ranmu saboda rashin ɗaukan mataki, to wannan ita magana ce ta gaskiya. Ya kamata mu fito mu nuna mu mai girma gwamna godiyanmu da kuma jinjina mai game da wannan ayyuka da yake yi da ƙuduri ne na ganin cewa an samu tsaro gabacin Sokoto. Muna kuma ƙara jinjina ga babanmu kuma jagora, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda shi ya nuna mana cewa mu zaɓi Amadu, insha Allahu duk abin da muke tunani za mu samu. Muna ƙara godiya gare ka baba, mun yi biyayya gare ka kuma mun ga zahiri domin ganin cewa gashi nan abubuwa dai sannu sannu insha Allahu dai yanzu mu dai a Isa Local Government sauran kaɗan mutanen ƙauyuka su da koma wajensu. Muna ƙara godiya ga jagora kuma babanmu mai girma sanata, da tare da fatar da roƙon kuma Ubangiji Allah shi ƙara ma lafiya, Allah shi baka lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Gaskiya Amadu sabon shiri da ko ina zai zaga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam.
Lunguna da sako cikin gidaje wannan shiri yau duk zai hanga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam.
Domin mu ra'ayoyin jama'a a gurin gwamna dole mu riga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwam.
Don kusan yau waye gwamnan kusa kwatawa mai yau da can gwamna ɗan Alu sarkin yamma kainuwa kake yau shukar Allah.